أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan yini mai tarin albarka, yau Litinin 8 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Adda'u Waddawa, wanda babban malamin musulunci al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta. Muna denawa irin wannan shafi na wato 164. Kawo wancan shafi na 164. Irin wannan kuma da ke hannuna shafi na 144. Abida ka ga waɗanda suke bi suke dubawa, sai a duba wannan shafin cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah, a jiya mun yi bayani ga wasu wato kafafe har guda uku. Kowace kafa tana da hatsari. Mun yi magana da kafa ta abin da ya shafi wato kallo, wato kallon abin da Allah ya haramta da kuma sakamakon da ke biyowa bayan haka. Yanzu cikin yardar Allah za mu duba kafa ta abin da ya shafi wato al-khatarat. Gane ko? Ma'ana abin da zai biyo bayan kallon da mutum ya yi na abin da Allah ya haramta mishi, abin da zai biyo baya shine al-khatarat. Wa amma al-khatarat fa sha'nuha as'ab. Abin da zai biyo bayan kallo, sha'anin hakan ya fi wato tsanani, ya fi tsananin wahala. Fa innaha mabda'ul khairi wash-shar, domin abin da ke biyowa bayan kallo nan ne ake samun mafaran alheri da sharri. Wa minha, daga nan ne tatawalladu iradat, nufe-nufe, abubuwan da ake nufi nan suke haifuwa, wal himam, da himmomi, wal azaim, da abubuwan da za a yi tsaye mutum ya riga ya yanke wato mataki na zai yi. Faman ra'a khataratihi, duk wanda ya iya kiyaye abin da ya biyo bayan kallo, malaka zimama nafsihi, shine ya mallaki ragaman wato waran shi ko ragaman kanshi. Wa qahara hawahu, kuma shine wanda ya iya rinjaya son zuciyar shi. Wa man ghalabatuhu khataratuhu, wanda kuma wato abun nan da ya biyo baya rinjaye shi, fa hawahu, son zuciyar shi, wa nafsuhu, da ran shi, lahu aghlab, su za su fi galaba a kan shi. Wa man istahana bil khatarat, wanda kuma ya wulakantar da su waɗannan abubuwa da suke biyowa bayan kallo, qadatu, su za su jagorance shi ƙaharan, ta inda za su gallabe shi, wato su rinjaye shi, ilal halakat, zuwa ga abubuwan da zai halaka shi. Wala tazalu khatarat, su abubuwan da suke ɗarsuwa ba za su gushe ba, ta taraddadu, suna kai komo, alal qalbi, akan zuciya, hatta tasira a muna batila, har sai sun waye gari sun zamanto abun buri na ƙarya. Kasarabin biqi'atin, kamar cewa Allah ne, wato sai su zama kamar ƙawalwalniya, irin ƙyallen hanya kenan. Biqi'atin, a wurin da yake mai ƙarfi, fako kenan, kamar a kwalta. Ya sabu zam'anu ma'an, wanda ke jin kishi yana tsammanin ruwa ne.
Sai gaggawan isa wurin. Hatta idza ja'ahu, har sai ko da zai iske wajen, lam yajidhu shay'an, sai bai samu komai ba. Wa wajada Allah indahu, ya samu Allah a nan wurin shi. Fa wafahu hisabahu, sai Allah ya cika mai hisabin shi. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Wa akhassu nasi himmatan, wanda yake dan baya cikin mutane wajen himma. Wa awdahuhum nafsan, wanda yake kuma mafi wato tozartuwa wajen ran shi. Man radiya min al-haqa'iqi bil amani al-kadhiba, shine wanda ya yarda da gurace-guracen ƙarya daga abubuwan da suke na haƙiƙa, amma sai ya bigire, sai rikide, ya yarda da gurace-guracen ƙarya. Wastajlaba hali nafsihi, kuma ya jawo su ga kanshi. Wata halla biha, kuma ya yi kwalliya da gurace-guracen ƙarya. Wa hiya la'amrullah, kuma su gurace-guracen ƙarya, na rantse da wato rayuwar Allah, ru'usun min amwalil muflisin, wannan su ne wato uwar kuɗi na dukiyan waɗanda suke wato fallasassu, wanda suke aka yi musu, aka fallasa dukiyarsu, to wannan ne wato uwar kuɗinsu. Wa matajirul batinin, kuma shine kasuwanci na wato makaryata. Wa hiya qutun nafsil fariga, kuma hakan ne abincin rai, ran da yake ba komai ciki, ran da yake fanko. Allati qad qana'at min alwasli bi suratil khayal, irin ran da ya sami gamsuwa da wadatuwa na saduwa da abubuwan da yake ƙarya na abin da ƙwaƙwalwa ke shiryawa, kamar imagination kenan. Wa min al-haqa'iq, na abubuwa kuma na tabbatattun abubuwa, ran ya yadda bi kawadibil amal, da ƙaryace-ƙaryacen buri. Kama qala sha'ir, kamar yanda mawaƙi ke cewa: amaniya min su'uda ruwa'un ala dhama, sakatna biha su'uda ala dhama'in barda. Sai ce amaniya gurace-gurace ne, min su'uda, daga ita su'uda, wanda ruwa'un ala dhama, wato yanda ka san ƙoshi da ruwa ne kuma, amma kawai mutum ya sha ruwa ne kuma bai ƙoshi da ruwan ba. Sakatna biha su'uda, wanda ita wannan su'uda ita ta shayar da mu wannan ruwan, ala zama'in, akan wato kishi, bardan, mai sanyi. Munan in takun haqqan takun ahsanal muna, wa illa faqad ishna biha zamanan raghda. Yace munan buri ne, in takun haqqan, inda wannan burin ya zama gaskiya, takun ahsanal muna, hakan zai zama mafi kyawun buri. Wa illa, in kuma bai zama hakan ba, faqad ishna biha zamanan ragadan, mun rayu da hakan zamani mai tsawo, ragadan, cikin jin daɗi. Sai malam ya ce mana wahiya adarru shay'in 'ala al-insan, shine mafi cutarwan abu akan mutum. Wata tawalladu, kuma hakan na faruwa ne ko yana haihuwa ne, min al-ajiz, daga gajiyawa, wal kasal, da kuma kasala, wa tawalludu tafriq, da kuma hakan yana haifar da wato sakaci, wal hasra, da asara, wan nadama, da kuma da na sani, wa tamanni, da buri, lima fatatu, ga abin da ya kubuce mishi, mubasharatan, kai tsaye, ko mubasharatul haqiqa alhissiyya, wato na abin da yake kai tsaye na hakikanin abin da ake ji. Hawwala surata fi qalbi, wanda ya canja surar abin a cikin zuciyar shi. Wa anaqa, ya runguma haka, wa dammaha ilayhi, ya kuma isar da ita zuwa gare shi. Fa qana'a, sai ya gamsu, bi wusali suratin wahmiya khaliya suwaruha fikiruha fikiru, wato sai ya zamanto cewa ya samu gamsuwa bi wusalin, da sadarwa. Wannan sadarwa ko suratun wahamiya, sura ce ta dimuwa kawai, khaliya Suwaruha fikiru, wanda wato hakan ya wofinta, surata ta wofinta ga tunanin shi. Wa zalika, irin wannan, la yujdi alaihi shay'an, baya dawo mai da komai ko baya kai shi ga amfana da wani abu. Wa inna ma mathalu, misalin da wannan, mathalul ja'i, kamar misalin mai jin yunwa ne, wa dham'an, da kuma misalin mai jin kishi, yusawwiru fi wahmihi, wanda a cikin yake surantawa amma ta hanyar ɗimuwa yake suranta suratar ta'ami wa sharab, suran wato ga abinci kuma ga abin sha. Wa huwa la ya'kulu wa la yashrab, alin shi ba cin yake yi ba, ba kuma shan yake ba, dan ba abincin. Wasukunu bihi ila zalika, da kuma natsuwa da hakan da yayi, wastijlabuhu, da jawowan hakan, ya dullu ala khasasatin nafs, yana nuni akan cewa wannan rai ya shiga cikin hali na kaskanci, wa wada'atuwa, kuma ran nan ya shiga cikin hali na tozarta. Wa inna ma sharafun nafsi, amma abinda ake ce ma daraja na rai, wa zakatuha, da kuma abinda ake ce ma daduwar rai, wa taharatuha, da tsarkin rai, wa uluha, da daukakar rai, to shine bi an yanfi anha kullu khatara, duk abin da ke iya ɗarsowa mutum ya kauda shi, la haqiqata laha, duk abin da bai da gaskiya, bai da tabbas, to mutum ya kawar da shi. Wala yarda an yakhtaraha bi bali, kuma kada mutum ya saki ya yarda abin da duk bai da amfani ya nemi ya kawo shi cikin tunanin shi. Wa ya'nafa li nafsihi minha, kuma yayi ƙoƙarin wato ya janye kanshi daga irin wayannan abubuwan. Thumma al-khatarat ba'du aqsamun taduru ala arba'ati usul. To abubuwan da suke tasowa mutum sakamakon kallo bayan haka sun karkasu kuma suna kewayawa ne akan wato wasu tushe har guda huɗu. Na ɗaya dai, khataratun yastajlibu biha al-abdu manafi'a dunyahu. Akwai abubuwan da suke tasowa mutum wanda mutum zai iya jawo wa kanshi amfanin duniyar shi. Wa khataratun yastadfi'u biha madara dunyahu. Akwai kuma abubuwan da suke taso mishi zai iya tunkuɗe abin da zai cutar da duniyar shi. Wa khataratun yastajlibu biha masalih akhirati. Akwai kuma abubuwan da zai iya taso mishi wanda zai iya jawo abin da zai gyara mai lahira, ma'ana maslahar lahirar shi a tsakanin shi da Allah kenan. Wa khataratun, akwai kuma abubuwan da za su iya tasowa, yastadfi'u biha madara akhirati, zai iya tunkuɗe abin da zai cutar da lahirar shi. To fal yahsuru al-'abdu khataratihi wa afkarahu wa humumahu fi hadhihi al-aqsam al-arba'a. Malam yake ba da shawara ya ce to kamata yayi bawa ya takaita abubuwan da suke taso mishi sakamakon duk wani abu da ya kalla da kuma tunanin shi da abin da ya dame shi a cikin wayannan abubuwa da muka kasa su guda huɗu. Na farko, abubuwan da yake ya ƙunshi amfanin duniya. Na biyu, abubuwan da ya ƙunshi abin da zai tunkuɗe wato cutuwa. Na uku kuma abubuwan da zai jawo mai maslahar lahira. Na huɗu kuma abubuwan da zai tunkuɗe mai abin da zai cutu sakamakon shi a gobe kiyama. Mun gane ko? To wannan shine abin da ya kamata bawa ya kalla ta wajen nan. To shi yasa yake cewa fa idan hasarat lahu fiha, idan ko duk suka takaitu gare shi cikin su, fa ma amkana jima'uhu minha, da abin da yake yiwuwa su haɗu daga cikin su, lam yatruku li ghairihi, kai ya bar shi ga wani shi. Wa idza tazahamat alaihi al-khatarat, to idan abubuwan da suka taso mishi, a wannan ya taho ta can, wancan ya taho ta nan, ka tazahum muta'alliqatiha, kaman yanda abubuwan da suka yi turmutsitsi na abin da ke da alaka da haka, qaddama al-ahammatu, nan abin da ake so ya gabatar da abin da yafi muhimmanci, fal ahammu, sannan wanda ke biyo shi wajen muhimmanci, alladhi yakhsha fautahu, wanda yake jin tsoron kai ya wuce shi dan amfanin shi, wa akhara alladhi laysa bi aham, amma abin da shi kuma ba muhimmanci ke gare shi ba sai jinkirtar da shi, wala yakhafu fautahu, wanda kuma baya jin tsoron zai wuce shi. To baqiya qismani akharani, a nan kuma akwai wasu karkashe karkashen guda biyu na daban. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin biyun, Muhimmun la yafut, abin da akwai wanda yake mai mahimmanci ne kuma baya wucewa. Wasani, na biyu, ghairu muhimmin, bai da mahimmanci, walakin nahu yafut, sai dai shi zai iya kubucewa mutum ya wuce. To sai malam yake cewa fa fi kullum min huma, a cikin dukkan biyun, da mai mahimmancin da wato baya kubucewa mutum da kuma mara mahimmanci wanda yake kubucewa mutum, a duka su biyun, yad'u ila taqdimihi, hakan yana kiran shi zuwa da ya gabatar da su. Fa huna, a nan kenan ya kawo taraddudu wal hayratu fihi, dole ne wato ya zamanto ya wannan ya auku. In an ce a taraddud shine yi ko bari, dole zai auku. Wal hayratu fihi, da kuma dimuwa a ciki. To fa in qaddama al ahamma, idan ya gabatar da abin da yake mafi muhimmanci, khasha fawata ma dunahu, zai ji tsoron kubucewan abin da ba shi ba. Wa in qaddama ma dunahu, in kuma ya gabatar da abin da bai kai shi ba, fata wul shigalu bihi anil muhimmi, wato shagaltuwa da shi zai kubuce mishi daga abin da yake mai muhimmanci. Wa zalika, yin haka, bi an ya'rida lahu amrani, kaman a ce abubuwa bi su taso mishi, la yumkinu al-jam'u bainahuma, wanda bai iya yiwuwa a tara tsakaninsu, wala yahsulu ahaduhuma illa bi tafwit al-akhar, bai iya yiwuwa kuma ɗayan su ya tabbata sai an rasa ɗaya. To fa hadha mawdi'u isti'mal al-aqli wal fiqh wal ma'rifa, nan ne wurin da za a yi amfani da hankali da fahimta da kuma sani. Wa min huna, daga nan ne, irtafa'a man irtafa'a, wanda ya ɗaukaka yake ɗaukakuwa, wa anjaha man anjaha, wanda kuma ya tsira shi ma ya tsira, wa khaba man khaba, wanda ya tabe shi ma ya tabe. Fa aktharu man tara, mafiya yawan wanda kake gani, mimman ya'zumu aqluhu, wanda hankalin shi ke da girma, wa ma'rifatuhu, da kuma sanin shi ke da girma, yu'thiru ghayra muhimmi, yana zaɓen abin da yake ba mai muhimmanci ba, allazi la yafutu, wanda bai kubucewa, alal muhimmu alladhi yafutu, akan abu mai muhimmancin da ka iya wucewa. Wala tajidu ahadan, baka taɓa samun mutum ɗaya, yaslamu min zalika, wanda zai iya kuɓuta daga haka. Walakin mustaqillun, sai dai ka samu wanda yake mai zaman mai karantawa, wa mustakthirun, da kuma mai yawaitawa. Amma wal hukmu fi hadha al bab, hukunci ga wannan babi, wato kenan ga wannan ƙofa, lil qa'idati al kubra, ga wata ka'ida ce mafi girma, allati yakunu alaiha madaru shar'i wal qadar, wanda kewayawa na shari'a da kuma abin da ya shafi kaddara yake kasancewa a kanta. Wa ilaiha yarji'ul khalqu wal amru, kuma halittar da Allah ya wa mutum wannan duk yana kewayewa ne zuwa ga hakan, yana dawowa zuwa ga hakan, wal amru, da kuma abin da Allah ya umarni da shi na alheri. Wahiya shine itharu akbarul maslahataini wa alahuma, wato zaɓen abin da yake mafi girma wanda yake na maslaha da kuma mafi ɗaukaka a cikin biyu. Wa in fatatil maslaha, amma idan maslaha abin da zai zamanto mai amfani ya kubuce, allati hiya duna, wacce bata kaita ba, wa dukhulu, da kuma shiga fi adnal mafsadataini, a cikin mafi baya baya na banna, lidaf'i ma huwa akbaru minha, dan tunkuɗa abin da yafi girma daga mai sauƙi, fa tafutu maslaha, to nan ne maslahar sai ta kubuce, liyahsula ma huwa akbaru minha, dan abin da yafi ta girma ya tabbata. Wa yartakibu mafsadatan, a nan ne zai aikata wata banna, lidaf'i ma huwa a'zamu minha, dan wato tunkuɗa abin da yafi ta girma. To sai ke cewa fa khataratul aqil, wato abubuwan da ke tasowa mai hankali, wa fikiruhu, da tunanin shi, la ta tajawazu zalika, ba su wuce wannan. Wa bi zalika, da wannan ne, ja'at shara'i, shari'o'i suka zo, wa masalihud dunya, da kuma maslaha ta duniya, wal akhirah, da ta lahira, la, wato maslahar duniya da ta lahira, la taqumu illa ala zalika, ba su taba tsayuwa sai akan haka. Wa ala al fikr, mafi daukakan tunani, wa ajalluha, da mafi girman su, wa anfa'uha, da mafi amfanin su, ma kana lillahi, shine duk abin da ya kasance an yi shi saboda Allah, wa daril akhirah, da kuma duk abin da aka yi saboda gidan lahira.
Ma kana lillahi, duk abin da ake yin shi saboda Allah, fa huwa anwa'un, wannan yana da karkasuwa nau'i nau'i ne. Al-awwal, nau'i na farko shine al-fikratu, yin tunani, fi ayatihi, a cikin ayoyin Allah, al-munazzala, wanda aka saukar mana, wa ta'aqquliha, kuma a hankalci ayoyin, wa fahmiha, kuma a fahimce su, wa fahmu muradihi, a fahimci menene manufar Allah, minha, daga wannan ayoyin. Walidhalika, saboda haka ne, anzala Allah ta'ala, Allah ya saukar da wayannan ayoyin, la li mujarrad tilawatiha, ba wai Allah ya saukar da alqur'ani ne kawai da mu karanta ba. Mun fahimta ko? Shi yasa kamar akwai wani abokina ne yake cewa ce in ba mu nan Najeriya ba, babu inda aka mayar da Qur'ani kawai makami sai nan Najeriya. Domin kawai mu da an ba ma yanzu da ya zamanto cewa bid'a aka kore ta ba sakamakon tsayar da sunna, da an ɗauka kawai Qur'ani makami ne. Idan ana son a kashe wani, ko a raba shi da iyalin shi, ko a raba shi da kasuwancin shi, ko a raba shi da ƴan uwan shi, ko a raba shi da duniya, sai a ce to ai dama za a tafi akwai abin da za a karanta na Alƙur'ani da wasu abubuwa da za a yi haɗe-haɗe. To sai ya zama mutane da yawa su abin da suka ɗauka haka Ƙur'ani yake kenan. To Allah ba ya saukar da Alƙur'ani ne kawai don mu karanta ba, a'a, ya saukar da ayoyin Alƙur'ani ne don mu hankalce su, mu fahimce su, mu kuma fahimci menene manufar shi kan kowace aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Mun gane ko? Ba wai mujarradin kawai a karanta ba. A ƙarshe yasa ake so in mutum zai karanta Qur'ani yayi sauka, to ana son yayi saukan a kwana 30. Idan ya zamanto cewa yana da himma wacce ta wuce haka, to duk dai himmar da zai yi, kada ya saukan Alƙur'ani ƙasa da kwana 3. Domin duk wanda ya yi saukan Alƙur'ani ƙasa da kwana 3, to ya dai karanta haruffa kawai, amma bai san me yake cewa ba. Tadabburi, wato tunani da lura da hankaltan ayoyin, ba za a iya yin sa ƙasa da kwana 3 ba. Yana da kyau ne in karanta Alƙur'ani ka je ka dawo kan abin da Ƙur'anin ke nufi. Wannan wato yana da matuƙar muhimmanci. Bali tilawatu wasila, wato shi karanta Alƙur'anin tsani ne, kamar yadda baka iya hawa sama sai ta hanyar tsani. Qala ba'du salaf, wani daga cikin magabata ya ce, unzila alqur'anu, an saukar da Alqur'ani ne liyu'mala bihi, domin ayi aiki da shi. Fattakhidhu tilawatahu amalan, saboda haka ku riki karanta Alqur'anin ya zama aiki a gare ku. Athani, na biyu, alfikratu fi ayatihi almashhuda wal i'tibaru biha, wato tunani game da ayoyin Alqur'ani wanda muke ganin su kuru-kuru da idanunmu, da kuma wato lura da wa'astuwa cikin wannan ayoyin, walistidlalu biha, da kafa hujja da waɗannan ayoyin, ala asma'ihi, akan sunayen Allah, wa sifatihi, da sifofin Allah, wa hikmatihi, da hikimar Allah, wa ihsanihi, da kyautatawan da Allah madaukakin sarki yake yi, wa birrihi, da nagartar Allah, wa judihi, da kyautan shi. Wa qad haffa Allah subhanahu ibada, Allah ya kwadaitar da bayan shi, tsarkakakken sarki Allah ya kwadaitar da bayan shi ala tafakkuri, akan cewa su yi tunani mai zurfi, fi ayati, cikin ayoyin shi na shari'a da kuma ayoyin shi na halitta, wa tadabburiha, tare da lura, wa ta'aqquliha, da kuma hankaltan ayoyin, wa dhammal ghafil an zalik, kuma Allah madaukakin sarki ya soki wanda ya gafala baya aikata haka. Athalith, na uku, alfikratu fi ala'ihi, ana son idan kana karanta Alkur'ani ka zama mai tunani cikin ni'imomin Allah, wa ihsanihi, da kyautatawan Allah, wa in'amihi ala khalqihi bi asnafin ni'am, da kuma inda Allah ya ma halittun shi ni'imomi da ni'imomi daban-daban wanda ba mu san adadin su ba, wa sa'ati maghfirati, da kuma faɗi ko yalwa na gafara Allah, ma'ana rufin asiri da Allah madaukakin sarki yayi ma bayi, a lura da faɗin haka, wa rahmatihi, da jin kan Allah, wa hilmihi, da kuma haƙurin da Allah ya kaɗaita da shi. To wannan shi ma yana daga cikin abin da ake so bawa yayi tunani ya zurfafa wurin shi. Wa hadhihi al-anwa'u thalatha, wa'annan nau'o'i guda uku, tustakhraju Ko tastakhriju min alqalbi ma'rifata Allah wa mahabbatahu. Ga sakamakon da suke fitarwa daga zuciya, suna fitar da wato sanin Allah da san Allah, shine mahabbatahu, wa khawfahu, da jin tsoron Allah, wa raja'ahu, da kuma ƙauna a wurin Allah, wa dawaman fikira, da kuma dawaman tunani, fi zalika, game da haka din, ma'a zikir, tare da tunawa. Wannan kenan. Yasbighul qalba, yana rina zuciya, zuciyar za ta rine, fil ma'rifati, wurin sanin Allah, wal mahabbati, da kuma wurin san Allah, sibghatan tamma, rinewa wato cikakke. To za mu tsaya a nan, idan Allah ya kai mako mai zuwa shine za mu tashi arrabi, wato na huɗu, shine alfikratu fi uyubin nafsi wa afatiha. Ana son kai tunani game da aibobin rai da kuma cututtukan rai da kuma aibobin aiki, mutum ya yi tunani game da su. Da fatan abin da muka faɗe shi dai a wannan zama Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.